Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya kaɗa hantar Ganduje, ya faɗi shirinsa kan zaɓen 2027 a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya faɗi shirinsa da ya yi wa jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi alkawarin rage yawan kuri'un jam'iyyar APC a jihar Kano yayin zaɓen 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓan wasu tsoffin jami'an gwamnati da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gidansa da ke Kano a ranar Laraba, kamar yadda The Punch ta rawaito. Bakin nasa sun haɗa da tsoffin kansuloli da kuma manyan mashawarta na musamman da masu ruwa da tsaki daga karamar hukumar Tsanyawa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yaba wa ƙwazo da tawagarsa ta yi a lokacin zaɓen 2023, wadda ya sanya jam'iyyar PDP ta sha wuya kafin samun kuri'u 15,000 kacal a Kano. Ya nuna cewa jam'iyyarsa ta NNPP ta samu wannan gagarumin nasarar duk da kasancewar ta sabuwar jam'iyyar siyasa haɗe da rashin fara yaƙin neman zaɓe da wuri. Yanzu lokacinmu ne domin rage tsarin jam'iyyar APC. Za mu yi aiki tukuru domin ganin an rage musu kuri'u zuwa kasa da 15,000 a Kano zuwa 2027, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsohon gwamnan ya jaddada buƙatar sadaukar da kai da haɗa kai domin tabbatar da jam'iyyar NNPP a matsayin babban jam'iyyar siyasa a Kano. Ya kuma ja hankalin magoya bayansa da su ci gaba da mayar da hankali wajen samar da sakamako da zai tabbatar da nasarar jam'iyyar a zabukan da za a yi nan gaba.
A zaɓen 2023 ɗin nan, jam'iyyar PDP ita ce ta mana fitina. Allah ya taimake mu a wannan zaɓe da ya wuce, PDP a jihar Kano ta samu ƙuri'a 15,000. Yanzu APC ce take nuna alamar rashin kunya. APC, abin da muke target shine Allah da kasu wuce su ma 15,000. Sanda PDP suke rawa kai, muna jawo hankalinsu, gani suke abin na wasa ne, amma dai kun gani suka kare a jihar Kano. Yanzu ba a magana, tunda jama'iyyar ta samu 15,000 zaɓen gwamna, tana da bakin magana? Don Allah da ita ma ba za ta samu 15 ɗin ba nan gaba. Kuma wancan lokaci ne ma muka samu ƙurarre na ɗauko sabuwar jam'iyya. Cikin watanni aka sanar da jama'a, aka yi aiki, amma suka ƙare haka.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.